Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Yayi sake, kashi na shida. Yana zaune ya zuba wa Musaddiq ido tare da yin tagumi lokaci zuwa lokaci yana goge hawayen da yake zubowa daga idanun shi. Dadi kuwa yana cikin jama'a, hayaniyarsu ya sa bai ji kiran Muhammad ba. Sai bayan an ɗaura auren ya Umar da Nabila sun shiga mota suna ƙoƙarin tafiya wajen walima ɗin da suka haɗa, sai ya ji kira a wayan shi, ɗauka ya don duba wane ya kira shi. Ganin sunan Muhammad ya sa Dadi yin mamaki, amma sai ya kawar da mamakin shi ya ɗauki wayan. Shi ko Dr. Muhammad har ya fitar da ran Dadi bai ji kiransa ba, sai kuma ya ji ya ɗauka. Cikin sauri ya yi sallama, bayan Dadi ya amsa ne sai kuma Muhammad ya ɗan yi shiru yana tunanin ta inda zai faɗa wa Dadi halin da Musaddiq ke ciki a ranar farin cikin auren ɗansu. Gaban shi har wani mugun faɗuwa yake. Lafiya Muhammad ka kirawo ni? Kuma na ji ka yi shiru baka ce komai ba, baka ji ne? Jin saukar muryar Dadi a kunnen shi ya sa Dr. Muhammad fara magana cikin rawar murya yana cewa, Dadi, dama cewa zan yi maka Musaddiq ne ba lafiya, ciwon shi ya tashi yana hospital. Cikin tashin hankali Dadi ya ce, wani ciwo kake nufi Muhammad? Sai lokacin Muhammad ya tuna da katoɓarar da ya yi. Shaf ya mance ba su san Musaddiq yana da ciwon zuciya ba. Don haka cikin faɗuwar gaba ya ce, Dadi, ina son ka zo asibitin Musaddiq yanzu. Za mu tattauna wata magana akan rashin lafiyar Musaddiq. So ba na so ya Sadiq ya sani. Ka taho kai da Mommy kawai. Da na hankalin Dadi ya matuƙar tashi. Katse wayar yayi tare da bawa mutanen da suke jira shi excuse akan yana zuwa, akwai abu mai mahimmanci da ya taso mashi yanzu. Cikin sauri ya faɗa mota ya nufi gida. Gumi ne kawai yake tsiyayowa Dadi. Wani ciwo ne da Musaddiq da ba sani ba? Ji yake kamar ya tashi sama ya gan shi a gaban Dr. Muhammad yana faɗa mashi abin da yake damun ɗan shi, yaron da ya fi soyuwa a cikin zuciyar shi. Yana ƙarasawa gida, ko shiga da motar bai yi ba cikin gidan, ya bar ta a nan waje ya shiga. Saboda cikar da aka yi 'yan biki ya sa Dadi kiran Momi a waya. Allah ya taimaka wayar tana riƙe a hannunta. Ba ɓata lokaci ta ɗauki wayar ganin kiran mai gidanta ne. Ki zo yanzu, ina wurin parking space, ki taho da mayafinki. To shikenan. Abin da Momi ta ce kenan, sam ba ta yi tunanin wani abun ba. Ta ɗauki ko abokan shi ne yake so su gaisa. Cikin 'yan mintuna Momi ta fito tana yafa mayafi. Ta ci gayu sosai cikin wata arniyar shadda. An sha adon gwal sai ƙyalli take. Yau ranar farin ciki ne gare ta. Sai ka ce ba ita ta haifi Sadiq da Musaddiq ba. Tibis ta tsaya ganin Dadi shi ɗaya a wurin. Gaba ɗaya fuskar shi ɗauke da damuwa. Cikin tashin hankali ta ce, Abban Sadiq lafiya? Ɗago kai yayi ya kalli Momi, sai da gabanta ya faɗi ganin tsantsar damuwa a cikin idon nashi. Hannun shi ta riƙo tana cewa, ya mijina, me yake faruwa da kai? Rintse idanun shi yayi kafin ya ce, ina son ki kwantar da hankalinki, ki nutsu da abin da zan faɗa maki. Cikin zaƙuwa Momi ta ce, ina sauraron ka. Sai da ya ɗan shiru sannan ya ce, Musaddiq ne ba lafiya, yana asibiti. Me yake damun shi? Cewar Momi a rikici. Girgiza kai Dadi yayi tare da cewa, sai dai mu je mu ji. Sai mun je za mu ji. Yanzu dai aka kira ni. Yanzu sai za mu tafi. Gaba ɗaya Momi ta kasa tafiya. Cak ta tsaya a guri ɗaya, sai da Dadi ya riƙe mata hannu har zuwa wajen mota. Ya taimaka mata ya zaunar da ita saboda gaba ɗaya Momi ba a hayyacinta take ba. Lokacin da suka ƙarasa asibitin, a reception ɗin hospital suka haɗu da Dr. Muhammad wanda ya fito karɓar wata allura da zai yi wa Musaddiq. Gaba ɗaya jikinsu ya yi sanyi ganin yadda Muhammad idanun shi sun yi ja alamar ya ci kuka sosai. Shi ya yi musu jagora zuwa cikin ɗakin. Suna shiga ganin Musaddiq da suka yi tamkar gawa ya sa su furta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suka yi kan Musaddiq gaba ɗaya a rikice. Tuni Momi ta fashe da kuka tana cewa, wayyo Allah na Musaddiq, me ya mayar min da kai haka? Wannan wani irin ciwo ne? Kuka sosai Momi take har da majina. Hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba na ganin ɗan nata a haka. Shi ko Dadi zama yayi tare da ƙurawa Musaddiq ido yana kallon shi.
Ya ma kasa furta komai tsabar tashin hankalin da yake ciki. Muhammad, faɗa min abin da yake damun Musaddiq. Dr. Muhammad zama yayi kusa da ƙafar Daddy, cikin rawar murya kamar zai fashe da kuka ya fara cewa, "Daddy, ka yi haƙuri akan rufe ma abin da yake damun Musaddiq da muka yi da daɗewa, saboda amana Musaddiq ya bani akan kada na furta abin da yake damun shi. Ina ƙoƙari na wajen kwantar mashi da hankali tare da bashi shawarwari, amma ya ƙi daina sa damuwa a cikin zuciyar shi. So shi ne kuma ɗazu wurin ɗaurin aure ya Sadiq ciwon nashi ya tashi." Duk sun zuba Muhammad ido suna sauraron shi. Momi mai yin kuka ma shiru tai don ta fahimci abin da ake cewa. Sai dai hawaye bai bar zuba daga idanunta ba. Cikin zaƙuwa a faɗa ciwon da yake damun Musaddiq, Daddy ya ce, "To wane ciwo ne yake damun shi, Muhammad? Sanar da ni." Sai da Muhammad ya ɗauki tsawon mintuna kanshi ƙasa kafin kuma cikin sanyin murya ya ce, "Daddy, Mommy, ku yi haƙuri. Musaddiq yana cikin wani mugun yanayi. Ba wani abu ne yake damun shi ba sai ciwon zuciya." Lokaci ɗaya suka miƙe. Daddy da Mommy suna furta "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Suka furta lokaci ɗaya. Mommy hannu ta ɗaura a ka tare da rushewa da wani irin kuka mai taɓa zuciya mai kuma ban tausayi, yayin da Daddy ya riƙa maimaita, "Ciwon zuciya ne ke damun ɗana? Me Musaddiq ya nema ya rasa da a rayuwar shi har wannan mugun ciwon zai kama shi?" Hannun Daddy Dr. Muhammad ya kamo tare da zaunar da shi. Kuka Muhammad kawai yake yi ganin yadda waɗannan bayin Allah yanda suka shiga wani hali mai ban tausayi. "Ya faɗa maka abin da ya sa shi wannan ciwon?" Cewar Daddy yana kallon Dr. Muhammad. To fa, Muhammad ya shiga tsaka mai wuya. Yanzu zai faɗa musu gaskiyar abin da yake damun shi? Anya kuwa zai sanar da su yarinyar da yake masifar so ita ce Mufida, matar yayan shi Sadiq? Gaba ɗaya ya rasa abin da zai ce. Gashi sun zuba mashi ido suna kallon shi. Kowanne yana son jin abin da zai faɗa. A ɓangaren amarya Mufida kuwa, tun lokacin da ta ji an ɗaura aurenta da ya Sadiq, sai gaba ɗaya jikinta ya yi matuƙar yin sanyi. Sai tsokanar ta ake ‘yan uwa, amma babu bakin magana, sai dai ta yi masu yaƙe. Don gaba ɗaya baka ce ga yanayin da take na farin ciki ne ko akasin haka. Tana kulle cikin bedroom ɗin ummanta tun lokacin da aka sa lokacin auren, ba ta iya cin abincin kirki sai tunani, kuma ta rasa tunanin da take. Ita dai ta san wani lokacin tana tunanin Musaddiq, musamman lokacin da ya kai ta gidan shi ta wanke mashi kaya da ta ɓata mashi, da lokacin da take rungumar shi tana neman taimakon shi, zuwa lokacin ta je gidansu da ya kusan faɗuwa har ta riƙo shi suka haɗa jiki. Sosai tana tunano lokacin, har wani lokacin tana murmushi. Ta rasa gane abin da yake damunta, shi yasa gaba ɗaya ta rame saboda tunani ga rashin son cin abinci. Umma, Nabila da ya Umar sun yi nacin duniya ta faɗa musu abin da yake damunta, amma sai ta ce ba komai. To me za ta ce musu? Ita kanta wani lokacin sai ta rasa ma tunanin da take. Abinci kuwa sai Umma ta sa ta a gaba da faɗa take iya ci. Sai dai kyan da ta ƙara don ta sha gyaran jiki da waje, ciki da waje. Don Umma ba wasa a wannan ɓangaren. Ta tsaya tsayin daka ta gyara ɗiyarta. Dama ita kaɗai Allah ya bata mace, ya Umar ne namiji, dole ta gyara ta. Shigowar Umma cikin ɗakin ya sa Mufida saurin ɗaukar wayarta tana dannawa don ba ta son Umma ta gane tunani take. Amma duk da haka sai da Umma ta ce, Ana nan ana sana'ar ko Mufida?" ‘Yar dariya ta ƙaƙalo tare da cewa, "Haba Umma, ba tunani nake ba, hutawa nake, na gaji da hayaniya wallahi." "Ai sai haƙuri, taron kenan. Ga shi can ana buƙatar pictures da ‘yan uwa da kuma angwaye, sai ki fito." Ɗan ɓata fuska Mufida ta yi tare da cewa, "Ni gaskiya Umma na gaji." "Haba ‘yar Umma, daure ki tashi, kin ga abin tarihi ne." Kafin Mufida ta ce komai sai ga wasu ‘yan mata sun shigo sun ci uban kwalliya, ‘ya'yan ƙanin baban su Mufida ne. Hannunta suka riƙo tare da fitowa zuwa main parlour inda ake ɗaukar pictures. Duk inda Mufida ta gifta idanun ya Sadiq a kanta, har sai da ya Umar ya fara tsokanar shi.
Sai dai sai murmushi yake, dan yau ranar farin ciki ce a gare shi. Ita kuma Mufida duk ta gaji da kallon da ya Sadiq ke mata. Ƙarshe sai ta sulale ta gudu ɗaki. Kai muke saurare Muhammad. Maza faɗa min gaskiya. Daddy, dama wata yarinya ke masifar so, sai kuma bai furta mata da wuri ba. Har wani ya riga shi, iyaye suka shiga zancen, shine abin ya kasa cire shi daga cikin zuciyar shi. Saboda yana masifar son ta. Wace ce yarinyar, Muhammad? Mommy ta tambaye shi cikin mamaki sosai, don ko da wasa Musaddiq bai taɓa nuna musu yana son wata yarinya ba. Mommy, sunanta Mufida, kuma yau ne ɗaurin aurenta ma. Wace Mufida kake nufi? Lokaci ɗaya Mommy da Daddy suka furta, gabansu na mugun faɗuwa. Tsoron su kada ya kasance a ce hasashen su ya zama gaskiya. Cikin zaƙuwa da son jin ci gaban zancen, Mommy ta ce, "Muhammad, faɗa mana wace Mufida." Sai lokacin Dr. Muhammad ya tuna katoɓarar da ya dan bai san lokacin da bakin shi ya furta hakan ba. Kallon Mommy da Daddy yayi waɗanda suka zuba mashi ido suna kallon shi, kowannensu ya matsi ya ji abin da Muhammad zai faɗa. Kau da kanshi yayi daga barin kallon su tukunna ya ce, "Amma Mommy, Daddy, yarinyar da Musaddiq yake so, wato Mufida, tana zaune a garin Katsina. Karatu ya kawo ta BUK, so shine iyayenta suka aurar da ita. Gashi Musaddiq yana son ta sosai. Kasa cire ta da yayi daga ran shi shine har ya haddasa mashi kamuwa da ciwon zuciya." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Daddy ya faɗa tare da dafe kanshi, yayin da Mommy sai ta ji sam bata yadda da abin da Dr. Muhammad ya faɗa ba, kuma ta ɗauki niyyar bincike don ta fahimci gaskiyar zancen. Cikin wani irin yanayi Daddy ya ce, "Kash, da a ce na san da haka tun wuri, da ko da kaf dukiyata za ta ƙare sai na nema wa Musaddiq auren yarinyar nan. Sannan Daddy, don Allah kada ka faɗa wa ya Sadiq abin da yake damun Musaddiq, saboda zai iya shiga wani hali kusan makamancin abin da yake damun Musaddiq." Ƙwarai kuwa Muhammad, maganar ka haka take, don idan Sadiq ya sani za a iya yin biyu babu. Yanzu meye mafita? Ɗan satar kallon Mommy Dr. Muhammad yayi. Ta ga kallon shi kawai take. Ya ga kallon ta kawai ya ga kallon shi kawai take. Nan gaban shi ya ci gaba da faɗuwa, dan da alama bata yadda da abin da yake cewa ba. Ɗan shiru suka yi na 'yan mintuna kafin Muhammad ya ce, "Mafita a nan shine Daddy, ya kamata Musaddiq ya yi nisa da gida don ya fi samun nutsuwar zuciyar shi, kuma hakan da za a yi zai taimaka wajen kada ya Sadiq ya gane." Kamar yaya? Cewar Mommy. Gaban Dr. Muhammad ne ya ci gaba da faɗuwa, yana tsoron kada su ƙi amincewa, don zaman Musaddiq a gida zai iya kawo barazana da rayuwar shi, tunda ya Sadiq a cikin gidan nasu zai zauna, kuma Musaddiq da Mufida za su na haɗuwa da junansu. Shi ne ya kawo wannan shawarar, yana fatan su Daddy su amince da hakan. Ina nufin Musaddiq ya ɗan yi nesa da gida, yanda zai fi samun hutu da nutsuwa a tare da shi zuwa na wani ɗan lokaci. Kuma na ji yana cewa akwai wani course da zai yi, kun ga hakan zai rage mashi tunani sosai. Good idea Muhammad, hakan za a yi, kuma Allah ya tashi kafaɗun shi. Amin summa amin, cewar Mommy da Dr. Muhammad. Nan suka zauna shiru, kowannensu da tunanin da yake yi a cikin zuciyar shi. Wayar Daddy ce ta ɗauki ƙara, sauran ɗauka yayi, ganin sunan ya Sadiq ya sa shi ɗauka. Daga can ɓangaren Sadiq ya fara magana cikin shagwaɓa yana cewa, "Daddy, ina ka shiga kai da Mommy my sweet bro ne duk ban gan ku ba?" Ɗan murmushin yaƙe Daddy yayi tare da cewa, "Muna nan fa, yanzu ina kake my son?" Ina kwance a bedroom ɗina ina hutawa, yunwa nake ji Daddy, gashi ban ga Mommy ba. Kallon Mommy Daddy yayi kafin ya ce, "Okay Sadiq, yanzu Mommy za ta kawo maka abinci." Okay Daddy, ina Musaddiq ne? Rabona da ganin shi tun da muka taho wurin ɗaurin aure. Ina son ganin shi Daddy, ina ya shiga ne? Wayan shi baya. Eh Daddy, na kira shi ban samu ba. Kallon Musaddiq Daddy yayi, idanun shi sun ciko da hawaye. Da a ce Sadiq zai san halin da Musaddiq yake ciki, da shi ma zai iya shiga halin da Musaddiq yake ciki. Hannun shi yasa ya goge hawayen da suka zubo mashi kafin ya saita muryar shi ya ce, "Kada ka sa damuwa a ranka my son. Musaddiq yana tare da Dr. Muhammad a hospital suna wani aiki, but zuwa yamma zai dawo.
Murmushi Sadiq yayi tare da cewa, "Okay Daddy, bye." Kashe wayar Daddy yayi tare da kallon Dr. Muhammad ya ce, "Zuwa yamma zai iya farka, Muhammad?" "Eh Daddy, zai farka insha Allah," cewar Muhammad. Juyowa da kallon shi yayi kan Mommy ya ce, "Sadiq yana neman mu fa. Ya ce ma yunwa yake ji, ki bashi abinci. Yanzu tashi zaki yi mu tafi gida ya gan mu. Idan ya so ni na dawo hospital ɗin." Girgiza kai Mommy ta yi tare da cewa, "Gaskiya ba zan iya tafiya ba. Sam ba zan iya samun nutsuwa da kwanciyar hankali ba idan na tafi." "Haƙuri zaki, Momin Sadiq. Addu'a zaki na yi mashi Allah ya bashi lafiya. Idan kika ƙi tafiya, Sadiq zai iya fahimtar halin da ake ciki." Dan Daddy ya lallaɓa Mommy, da ƙyar ta amince suka tafi. Aka bar Dr. Muhammad a wurin Musaddiq wanda yake kwance ko motsi baya yi. Bayan sun koma gida, Mommy ta haɗa abinci ta kai wa Sadiq lokacin yana kwance kan sofa suna hira da ya Umar a waya. Ganin Mommy ya sa shi katse wayar da yake yi. Tsaf ya karanci tsantsar damuwa a fuskar iyayen nashi, amma sai suka nuna mashi gajiyar hidimar biki ce ta sa yanayinsu ya koma haka. Daga ƙarshe Daddy ya koma asibiti, aka bar Mommy tana tare da 'yan biki. Amma gaba ɗaya ba a nutse take ba. Hankalinta yana kan Musaddiq. Addu'a sosai take mashi a cikin zuciyarta. Lokaci zuwa lokaci tana goge hawaye a idanunta idan ta keɓe ita ɗaya. Sai ƙarfe 7 na dare Musaddiq ya farka. Lokacin Daddy da Muhammad suna masjid ba su dawo ba. Bayan mintuna 2 da farkawarsa ya samu nutsuwa, sai ya sanya hannu ya zare drip ɗin da aka sanya mashi, sannan ya tashi daga kan gadon cikin zarumta da dakiya ya fara tafiya zuwa toilet don gaba ɗaya jikin shi ba ƙwari. Wanka yayi da ruwa mai ɗumi, sannan ya ɗaura alwala ya fito. Kayan jikin shi ya mayar tukunna ya fara rama sallolin da aka bi shi. Har ya kammala rama su, zama yayi yana lazimi, saitin zuciyar shi na yi mishi wani raɗaɗi. Addu'a kawai yake idanun shi da tunani ya faɗo mashi. A cikin idanun shi yake ganin Mufida, cikin zuciyar shi kuma yana jin santa. Ƙoƙarin yakice ta yake yi gaba ɗaya a ran shi don yanzu ta zama matar ɗan uwansa. Yana zaune a haka Daddy da Dr. Muhammad suka shigo cikin ɗakin. Ganin shi a zaune a kan abin sallah ya ba su mamaki sosai, don haka da sauri suka ƙarasa wajen shi suna mishi sannu. Murmushi yayi tare da amsawa kafin kuma Dr. Muhammad ya sake duba shi. A nan kuma suka faɗa mishi shawarar da suka yi. Sosai Dr. Sorry, sosai Musaddiq ya ji daɗin hakan don yana so ya yi nesa daga rayuwar Mufida. Daga haka suka tafi gida don baya son zaman asibitin. Lokacin da suka ƙarasa gida, daidai lokacin 'yan kawo amarya motocin suka shigo cikin gidan. Musaddiq bai tsaya ba ya shige part ɗin Daddy da wani irin mugun sauri har abin ya bawa Daddy mamaki. Dr. Muhammad kuwa ya bi bayan Musaddiq da sauri shi ma. Duk abin da ya faru da Musaddiq da yanda ya yi duk akan idanun Mommy da ke saman bene tana kallon su. Nan zuciyarta ta daɗa ayyana mata abubuwa har sai da suka shige sannan Mommy ta iya saukowa downstairs don karɓar amarya, duk jikinta a sanyaye. Cire damuwa ta yi a fuskarta tare da faɗaɗa fara'arta, don a gaskiya Mommy tana ƙaunar Mufida saboda hankalin yarinyar da natsuwarta suna burge ta, daɗin daɗawa kuma tana ƙaunar ta haifi ‘ya mace, gashi Allah bai bata ba. Cikin farin ciki ta rungume Mufida a jikinta, mutane sai kallon su ake cike da sha'awa. Da a ce haka iyayen miji suke nuna ƙaunar matan ‘ya'yansu, da an samu zaman lafiya, ba za a fiye tashin hankali ba, amma wasu suna yin ƙoƙarin haka. Bayan an damƙa amarya Mufida hannun Mommy, sai kuma aka wuce da ita part ɗinsu, wanda sai an fita daga part ɗin Mommy sannan za a je nasu. Hannun Mufida a cikin hannun Mommy har aka shigar da ita bedroom ɗinta. Da kanta ta zaunar da ita gefen bed. Mufida kuwa kuka take yi sosai. A gaskiya ɓangaren Mufida ba ƙaramin haɗuwa yayi ba, ya sha haɗaɗɗun furniture 'yan ƙasar waje masu kyau da tsada, ko ina ya haɗu sai ƙamshi yake yi. Kowane lungu da saƙo na wajen ƙamshi kawai ke tashi. Bayan 'yan kawo amarya sun gama ganin wurin ne tukunna suka fara tafiya saboda dare ya fara yi. Kafin ka ce me, part ɗin ya yi tsit ba alamun motsin mutane, sai Mufida ita ɗaya a bedroom tana gurzar kuka don ita ba ƙawaye ne da ita ba. Idan ka ɗauke Nabila, ita ce ƙawarta kawai. Lokacin da Musaddiq ya ƙarasa part ɗin Daddy, Sai kawai ya haɗa kai da bango. Wani gumi ne ya tsatsafo mishi a cikin sassan jikin shi. Gaba ɗaya ya rasa inda zai sanya ran shi ya ji daɗi. Dafa mishi kafaɗa Dr. Muhammad yayi da cewa, "Ka yi addu'a Musaddiq, za ka samu sauƙin abin da yake damunka." A hankali ya buɗe bakin shi yana addu'a. A take ya fara jin nutsuwa na zuwar mishi har ya iya samun waje ya zauna. Bai fasa yin addu'ar ba har sai da ya ji abin da yake ji ya ragu, sannan ya buɗe baki da ƙyar ya ce, "Muhammad, taimaka min da bottle ɗin ruwa." Cikin tausayawa Dr. Muhammad ya ƙarasa firij ya ɗauko mishi bottle ɗin Swan water mai sauƙin sanyi. Masu sauraro, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.